Idan ba ku manta ba, masu kalmar sauraron mu, a kwanakin baya ne muka kawo muku labari dangane da auren Abba Sadau, yaya a gurin Rahama Sadau, jarumar masana'antar Kannywood. Sai dai kuma abin ya jawo cece kuce a wannan karan lokacin da aka ga ana gudanar da bikin wannan bawan Allah mai suna Abba Sadau. Rigimar ta tashi ce lokacin da ake gabatar da dina, lokacin da ake gudanar da fati a gurin taron ɗaurin auren Abba Sadau, inda jarumar masana'antar Kano Rahama Sadau ta samu cece kuce da kuma ɗan biki da aka dinga mata a gurin fati, wanda jarumar Rahama Sadau har ta kai ta kawo a lokacin ta faɗo ta magana mai zafi. Sai dai kuma bayan wallafa wannan magana ta dinga yawa shafukan sada zumunta a wannan karan, inda muka hangi shi ma jarumin masana'antar Kano Adam A Zango yayi fatan Allah ya sanya alkhairi dangane da bikin yayin Rahama Sadau da aka yi Abba Sadau. Wannan ya biyo bayan lokacin da jarumin masana'antar Kano Rahama Sadau ta wallafa wani bidiyo na bikin Abba Sadau. Ta wallafa wannan bidiyo ne a shafinta na IG a yau da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin yau. Sa'annan kuma jarumin Adam A Zango ya rubutu akan wannan bidiyo nata inda yake cewa, "To Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya kawo na 'yan baya, ke ma Rahama Sadau muna miki fatan alkhairi, Allah ya kawo miji na gari, ke ma ki samu ki shiga daga ciki ciki." Sai dai kuma wannan abin ya dawo cece ku ce, inda wasu suke zargin wannan magana da ya jefa ta da Rahama Sadau. Jarumin Adam A Zango ya ƙara da cewa, "Allah ya sanya alkhairi Rahama, Ubangiji Allah ya kawo naki da kuma miji na gari, ke ma ki samu ki shiga daga ciki ciki, ki huta da gorin da ake miki." Wannan magana ta biyo bayan lokacin da Adam A Zango ya rubuta wannan rubutun a shafinta na sada zumunta, inda yake faɗa mata wannan magana. Sai dai wasu suka dinga challenging akan magana Adam A Zango, bai kamata a ce ya fara yi mata wannan magana ba, sai ya fara isar da saƙon gaisuwarsa ga ango yayan Rahama Sadau Abba Sadau, sa'annan kuma in ya so sai ya mata wannan magana. Amma bai yi magana gaisuwa a gare ta ba, kuma bai yi magana gaisuwa ga jarumin angon ba, sai dai ya magana akan Rahama Sadau, ke ma Allah ya kawo naki. Wannan shine jawo ku ce a shafukan sada zumunta dangane da shi jarumin Adam A Zango. Aka dinga maida mata martani akan wannan magana da ya faɗa. Sai dai ita jarumin Rahama Sadau bata ce komai akan wannan magana ba, sai dai ta maida martani da cewa, "To ni ma ina godiya." Haka zalika wasu suka ce dan biki ne ya mata, wasu kuma suka ce a'a, fahimtar sa ne ba a yi ba, wannan ba gaskiya ba ce akan kazafin da ake wa Adam A Zango akan wannan magana da ya faɗa. To ko dai ko me yake a ciki, Allah ya kyauta, Ubangiji Allah ya yafa abu ruwan sanyi. Kada ku manta dai kuna tace da MDTV Hausa da muke kawo muku labaran duniya da kuma abin da shafa harkar masana'antar Kano. MDTV Hausa ta ku ci.